Gaba ɗaya ko muna magana an yi shiru, kowa an ban ni, ni kaɗai nake magana. An bani ni, ni kaɗai nake magana. Duk Najeriya ba za a fito a yi yaƙi ba, a faɗa wa lalle lalle wannan mutumin a ba mu dama mu shiga mu binciki wannan gurin da muka ce akwai. Kamar yadda nake faɗa muku, cikin kwanakin aiki 10, idan muka yi access da NIBSS da CBN, za mu fito da tiriliyan 100 a biya bashin da ake bin Najeriya gaba ɗaya. Mu yi budget, a gudanar da gwamnati babu bashi, a biya bashin da ke bin Najeriya, a kawo dala a karyar da ita, talaka ya sai abinci cikin sauƙi. Shinkafar nan da ta tafi 30,000 zuwa 40,000 ta dawo 6,000, 7,000, talaka ya siya ya ce ƙoshi, masu albashi albashinsu ya ishe su riƙe iyalinsu. Amma a banni ni, ni kaɗai ina ta magana, ina ta magana, mutane sun ɗauka wasa ake yi. Maganar wasa da maganar dariya ba maganar dariya bace yanzu ake magana, ake ta gaskiya. Na fito na sadaukar da rayuwa ta ne domin in kwato wa 'yan Najeriya 'yancinsu.
Amma Muhammadu Gudaji, kai ma ba wai ka fara yin ƙasa gwiwa ba ne.
Ba na fara yin ƙasa, abin yana damuna ne saboda kowa ya yi shiru. Na ga malamai na Allah suna huɗuba, suna addu'a, suna cewa lallai a kula a kuma duba magana ta. Ina gani a kafafa malamai suna ta magana, amma ya kamata masu faɗa a ji, manyan ƙasar nan wanda suke da 'ya'ya kuma 'ya'yansu na da 'ya'ya da jikoki, suke tunanin Najeriya ta ɗore ta gyaru, a samu sassaucin rayuwa, wannan abubuwan da aka taho da a samu sauƙi, kamar yadda yanzu sauƙin yake ɗan samuwa, laifuffukan suke ɗan raguwa, abubuwan kashe mutanen yake raguwa, a dawo ma a daina kwata-kwata, kuma a daina yunwa. Yunwa ce da talauci ya kawo laifuffukan nan. Sannan ana neman a kuntata wa mutane. Yanzu mutanen Najeriya kuna kallo, za a ce mutumin ƙauye da baya da banki, baya da wutar lantarki, baya da titi, baya da ruwan sha, kasuwarsa ta ƙauye da yake kasuwanci, a ce kuɗin da yake hada-hada da su sai ya kawo birni, kuma in ya kawo birni ba za a canja mai su a bashi takardar kuɗi ba, sai dai ya ajiye su a banki ya koma da takarda a hannunsa. Mutumin da ya saba ya je ya siya ya saida ya ci riba a ƙauye, babu wuta, babu, a ce an hana shi hada-hada kuɗi. Sannan a ƙarshe ina so in faɗa wa 'yan Najeriya, ƙarya Central Bank take yi da ta ce ta sabunta kuɗi, ƙarya ake yi.
To me yasa?
Fenti aka yi wa kuɗi, ba sabunta kuɗi aka yi ba. Sannan an cire trillions na kuɗi an canja mata fenti. Ai printer ne ni, duk wanda ya san ni ya san ina da printing press. Wannan fentin kuɗin a printing press ina ma zan iya yi. Zan iya yin ma wanda kalarsa in an goga ba za ta fading ba. Ya je an canja kalar kuɗi, an yi wa kuɗi fenti a trillions. Sannan an buga 'yan kaɗan. Kuɗin da aka kashe wajen bugawa ko rabinsa ba a buga ba. Har yanzu bankuna babu bankin da aka kai miliyan 100 na sababbin kuɗi duka Najeriya. In akwai bankin ɗin da aka kai miliyan 100 a dunkule aka kai ta a GT Bank a Kano ko a Jigawa ko a Abuja ko a Sokoto ko a Bauchi, aka kai miliyan 100 sababbin kuɗi cikin wannan bankin, a faɗa mini. So 'yan Najeriya su fahimci cewar kuɗin ma ba a buga su wadatattu ba, an cinye kuɗin. Shi yasa ba su wadata ba, aka ce a daina ba.